Yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, san yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu gabatar muku da wato rubutun da Nasiru Salisu Zango yayi, wanda ya kira abin da ƙaramar ministan ilimi 'yar asalin jihar Jigawa, kamar yadda ya kamanta, wato Suwaiba Ahmad tai, da cewa kamar cin amana ne. Ba da jimawa ba mun gabatar muku da wani takaitaccen bidiyo wanda DW Hausa a cikinsa aka ji sun zanta da ita wato ƙaramar ministan ilimi game da wato hutun azumi, wanda ta ce suna cikin tuntuɓar gwamnonin arewa waɗanda suka aiwatar da hutun azumi akan su janye wannan ƙuduri saboda maganin da ake akai. A taƙaice dai, duk da cewa 'yan arewacin Najeriya sun amince da wannan abu, in ka so ka iya cewa gabaki ɗaya 'yan arewacin Najeriya, idan ka haɗa da kiristocin da suke goya ƙungiyar kan baya, ka iya cewa 99, domin kiristocin arewacin Najeriya waɗanda ba su goyi bayan wannan ƙuduri ba su fi kaso 1 cikin 100 ba. Daga in ka kwatanta da yawan 'yan arewa musulmai da ma waɗanda kiristoci ne ba su fito sun yi magana ba. To kaso 1 cikin 99 ne ba sa so, misali kenan. 99 sun goyi bayan wannan hutun azumin, sai kuma a kudu aka samu wasu 'yan tsirarin kiristoci sun fito, ko wata ƙungiya ta kiristanci ta nuna ba ta so, tare da ba kiristoci za a wa ba, ba makarantunsu za a yi ba, bayan su za a wa ba, sai aka ji ta fito tana cewa tana tuntuɓar gwamnoni a janye saboda waɗancan sun yi magana. Kaga kenan waɗancan sun fi gata a wajenta, shi yasa har za ta iya tuntuɓar gwamnoni duk da girman su da darajar su, saboda ita ce take da kujerar ƙaramin ministan ilimi. Wannan za ka iya kamanta shi da, in ka so, kamar rashin wato kamar sanin ciwon kai abin da ita ƙaramin ministan ilimi ta, domin kyautuwa ya ce ta fito ta yi martani ga waɗancan. Ba zai ɓoye a gare ta ba cewa waɗancan mutane suna yi ne domin me? Nuna adawa ga addinin musulunci. Domin hutu da ake ce, kamar da comment section ma mutane na ta faɗi, ya kai kimanin kwanaki 90 da wani abu, kamar kwana 96 a Najeriya, dukkan hutu ne da suke da alaƙa da kiristanci, yayin da mu musulunci bamu da wani hutu wanda ake bayan ka ɗauke hutun da ake cewa hutun maulidi, wala Allah sai hutun ƙaramar sallah da babbar sallah. Duka hutun su ne. Hatta hutun Kirsimeti zaka samu ana ba da shi kwanaki masu yawan gaske. To me yasa su musulmi ba su da gatan da za a yi musu wannan a yankin su? Saboda haka karamar ministan ilimi ta jiwa kanta suka mai yawan gaske, domin duk inda na ga bidiyon ina ganin yadda ake zaginta, ake faɗin kalaman da ba su da daɗi a kanta. Ba girman ta ba ne, kuma hakan bai dace da musulmi ɗan arewacin Najeriya ba. Ɗan jarida Nasiru Salisu Zango ya yi mata martani inda ya rubutu da cewa butulci ne manta asali domin burgewa. Wannan abin da ya faɗa abin dubawa ne. Musulmi ya magana ya manta cewa ni asalin musulmi ne, ni asalin ɗan arewa ne, ɗan Kano ne ko ɗan Jigawa ne, ya fito ya magana za ta faranta wa wani kirista wanda ba ɗan arewa ba, wani inyamuri ko wata ƙabila can, ko dai a Ibadan ko a Legas ko a Abeokuta ko ba ina ne, ya fito ya ce zai yi magana wacce za ta faranta masa ko da za ta bakanta gaba ɗaya al'ummarsa. Ba shakka wannan ya cancanci a kira shi da suna butulci, domin kamar yadda ya faɗa, a arewacin Najeriya ce karatu, wala Allah ma a makarantun gwamnati, irin waɗannan gwamnati makarantun da aka ba da hutu, ta kai matsayin da ta kai. Ta girma a cikin musulmi, ta yi karatu a cikin musulmi, tana magana da harshen musulmi, ta taka wannan mukamin a ƙarƙashin gwamnatin da aka ce mata gwamnatin Muslim Muslim, aka ja hankalin mutane da cewa musulunci ake wa, kuma a cikin wannan gwamnatin za ta kira mutane zuwa ga, ta kira gwamnoni zuwa ga su janye hutun azumi wanda suka ba da domin sauƙa al'ummar musulmai. Ba shakka maganar Nasiru Salisu Zango a bar dubawa ce. Yake cewa kalaman da ake ruwaitowa daga 'yar ƙaramar ministan ilimi ta Najeriya, 'yar asalin jihar Jigawa, a fahimta ta abin takaici ne. Najeriya ta baiwa jihohi damar zaɓin tafiyar da makarantunsu da sauran wasu abubuwan da aka bayyana a concurrent list, don haka bayar da hutu huruminsu ne, bai saba da doka ba. Kuma bayar da hutun makaranta a irin wannan lokaci yana baiwa ɗalibai da iyayensu nutsuwar yin ibada cikin nutsuwa. A saboda haka bayar da hutun da wasu jihohin suka yi saboda Ramadan abin marhabin, kuma mu da aka baiwa 'ya'yanmu hutun mun gode musu. Wanda duk yake bakin ciki da bayar da hutun ya tafi jihar sa ya yi abin da yake so. Amma dai ban ji daɗin sukar wannan mataki daga wannan minista ba. Ko ba komai kya yi mana kara albarkacin azumin, domin waɗanda suka bayar da hutun sun yi ne da kyakkyawan niyyar girmama watan Ramadan. Wanda kuma bai ji daɗi ba ya je ya yi abin da ransa yake so. Wannan shine abin da Nasiru Salisu Zango ya faɗa. Ya yi magana cikin uslubi mai kaushi, ya faɗi irin abin da shugaban ƙasar Iran ya ga Trump cewa ba zai tattauna da shi a ƙarƙashin barazanar da suke musu ba, duk abin da zai yi je ya yi. Shi ma Nasiru Salisu Zango haka yi wa ita Ministan ilimi wannan martani cikin kakkausar murya, wanda hakan yake nuni da cewa ya ji ƙaiƙayi sosai game da abin da ta faɗa. Ba shakka ni ma da na ci karo da abin, hankali na tashi, na shiga damuwa sosai, a ce wato musulmi ce za ta fito ta nuna kamar goyon baya ga abin da Kiristoci suke suka, ko kuma ta nuna suka ga abin da gwamnoninmu suka yi, duk da yawan mu a cikin mu take magana. Ba komai janyo mana haka ba sai rashin samun irin su shi Nasiru Salisu Zango. Yan jaridunmu da sauran mahukuntanmu da 'yan siyasanmu, kai har ma da sarakunanmu na gargajiya da ma malamanmu na addini. Alhamdulillah, malaman addini suna ƙoƙari, amma galibi 'yan arewacin Najeriya waɗanda suke da harshen magana, waɗanda su suke da jama'a da suke sauraron su, za ka samu kai 'yan fina-finai, za ka ga irin waɗannan abubuwa su dame su ba. Kaga kyautuwa ya a ce daga lokacin da Kiristoci suka fara wannan suka, kamar da malaman addini suka nuna martani, suka yi martani ga Kiristoci, suka nuna rashin jin daɗin su, suka nuna goyon bayan su gwamnoni, to kamata duk wani wanda yake da harshen magana a arewacin Najeriya ya fito ya magana. Duk wani shahararre da zai magana jama'a ta saurare shi, aji ya fito yana, ko da bai rage ga Kiristoci ba, dan kada abin ya zama cece ku ce, to ya fito yana nuna goyon bayansa da jin daɗinsa game da wannan hutu da aka ba da, domin hakan karama addinin Musulunci. Idan muka koma comment section, za mu samu cewa rubutun da Malam Nasiru Salisu Zango yayi ya janyo maganganu masu kaushi akan ita karamar ministan ilimi tare da yaba masa. Wanda Jafar Jafar ɗan jarida abokinsa ya yi comment da cewa wai yar karamar minista, wato wannan balagar da aka yi amfani da ita, ita ce ta bashi ma ta ɗauki hankalinsa. Wai yar karamar minista, ma'ana ya yi tasgirin ta kamar wani nau'i ne, ko a lugha ta Larabci akan yi tasgiri, ana so a rage girman mutum sai a ce mai ɗan ƙanƙani, sai a yi tasgiri. To wannan shine abin da ya ɗauki hankalinsa, inda mutum 111 suka yi reacting, yayin da aka samu replies kimanin mutum 27. Sadiq Haruna Ɗanbatta ya ce an kusa sauke ta. Wannan shine fatan da Malam Sadiq Haruna ya mata, cewa an kusa sauke ta. Fauziya Suleiman, shahararriyar mai ainihin shafi a kafafen sadarwa wacce take taimakon marayu, kowa riga ya santa. Fauziya D Suleiman take cewa wallahi ina jin daɗin hutun nan sosai. Mutum 60 sun yi ainihin wato like. Sani Zakari yan kwashi ya ce abin takaici ne wannan ƙwarai da gaske. Muhammad Yusuf Funtuwa ce lallai gudun asali. Nazir Muhammad Muhammad yake cewa Nasiru Salisu Zango, kuma ma akwai abubuwa da suka shafi kowane ɓangare na ƙasar nan wanda wani ɓangare baya da buƙata, ya kamata a girma wannan saɓani. Da za mu yi hutun Maulidi, wataƙila su ba sa buƙatar su yi wannan hutu. Haka a yankunan kudancin ƙasar nan akwai hututtuka da suke da alaƙa da addini da al'adu, ana yi kuma ba mai magana. Duk ranar Litinin, duk da muhimmancinta a wajen Turawa da Yahudawa, tsagerin Inyamurai sun tilasta ta ta zama ranar hutu yau sama da shekara 4 kuma ba mai magana. Yana da kyau waɗanda ake ba mukamai su fara sanin kansu da inda suka fito. A AMB fagen gawo gawo ya ce a gaskiya ne, da sauran maganganu waɗanda aka faɗa a ƙarƙashin wannan rubutu na Malam Nasiru Salisu Zango. To wannan shine hakikanin abin da na ci karo da shi a shafin sada zumunta, a shafin Nasiru Salisu Zango, game da abin da ƙaramar ministan ilimi ta yi. Don haka muna kira gare ta da ta rufe bakinta daga yin magana akan wannan batu. Inda bata mara gwamnoni baya ba, to ta daina ma fitowa tana kiranye kiranye ko tana aika musu da saƙonni ko tana hirarraki da yan jaridu cewa tana tuntuɓa su. Ta ja bakinta ta shiru, ko da ba za ta yi fitowa ta mara abin baya ba. Don ranar ko da aka ce daga ofishinta aka ce an ba da umarni, da yake da kanta ta faɗa gwamnatin tarayya ba ta da hurumi akan makarantun jihohi. To da a ce tana da hurumi fa ta ce za ta hana, to fa za ta samu matsala ne da al'ummar arewacin Najeriya da musulmai baki ɗaya. Kai da ma ubangijin da ya halicce ta gaba ɗaya, domin an yi abu dan shi, dan sauƙa al'ummar annabinsa sallallahu alaihi wasallama wannan wata mai albarka su yi azumi cikin natsuwa, ita kuma ta fito tana goyon bayan Kiristoci waɗanda suke suka wannan lamari. Da haka muna roƙonta da ta tuba a matsayinta na musulma a wannan watan, ko da bata fito ta ce komai na ta janye maganinta ba, to aje daga yanzu bakin ta ya shiru, ta daina magana akan wannan batu. Kada kuma wasu 'yan wato wasu arna su ƙara zugota, kar su mai da ita yar daɗi arna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki al'ummar arewacin Najeriya, ya taimaki al'ummar musulmi. Ba shakka ruhin addini yana cikin mu, san addini yana cikin mu. Al'ummar mu ta cancanci yabo a faɗin duniya baki ɗaya. Arewacin Najeriya na daga cikin mafi girman yankuna da suke da tasirin addinin Musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana kishin addini, ya duba wannan kishi da musulmai suka nuna, ya ƙara kawo al'ummar Najeriya sauƙi a ƙasar mu baki ɗaya.
Sunana Sadi Garba Sa'id, kuma ni ne shugaban ɗalibai na arewa maso yamma, North West kenan, na Zone A coordinator.
Kwamar Sadi, akwai wani labari da a ainihin ya fita inda aka yi magana cewa kamar ƙungiyar ku ta kalubalanci matakin waɗansu gwamnoni na ba da hutu cikin azumi. Wani ƙarin haske za ka mana dangane da wannan sanarwa?
Gaskiya wannan sanarwar da kake gani, ni a matsayina na wanda yake shugabantar arewa, wanda kusan yawancin mu dukkan mu musulmai ne, ba mu muka fitar da wannan sanarwar ba.
Wane ne ya fitar da ita?
Shi akwai Sam Rich, Wanda shine PRO na national, shine ya fitar da wannan sanarwar. Kuma bayan na ga wannan sanarwar, na kira shi, na mishi magana, na ce mishi me yasa zai fitar da sanarwa abin da bai shafi yankinsa ba, inda wani abu da ya kamata a ji bayani daga abin da ya shafi Northwest, to daga wuri na ya kamata a ji. Kuma a yanzu kuma maganar da nake gaya ma, ya yi apology na wannan sanarwar da ya fitar, saboda bai yi consulting ɗinmu ba, saboda shi maganar da nake gaya ma yanzu haka yana South South. So kaga
Amma shi halastaccen ɗan ƙungiya ne?
Halattaccen ɗan ƙungiya ne su.
Ita wace ƙungiya kenan?
Ƙungiyar NANS kenan, National Association of Nigerian Students, NANS. Shi PRO ne amma na national body.
Ok, na ƙasa baki ɗaya.
Ba na zone ba, yauwa.
To amma wannan labarin da ita, kamar ka karanta labarin turancin?
Na karanta.
Wace jarida ce ta buga shi?
Punch, jaridar Punch ta fitar da wannan labarin. Kuma a yanzu magana da nake gaya ma, na bincika gaba ɗaya duka jihohin nan namu, maganan ma da ake ai ba tertiary institution aka dakatar ba. A bisa al'ada dama can a baya ana dakatar da wanda suke secondary school. Mu da muka taso tun a baya mun san muna secondary school, wani lokacin ba mu azumi a makaranta, amma dai tertiary institution ba wacce aka rufe.
To amma comrade, ba da jima wannan ba wata sanarwa da aka rubuta an yi magana cewa kamar daga ƙungiyar ku ta NANS ne, kuna magana cewa DCL Hausa ta yi muku labarin ƙarya.
Eh, wannan na gani ni ma. Akwai shi sabon mai taimakawa shugaban ɗalibai, VP special duty kenan, shi ma na ga ya fitar da wannan sanarwar. Amma ni kaga da na fitar ban kalubalanci DCL ba, na dai ce shi wannan tweet da aka fitar ba mu tare da shi, amma ban kalubalanci jarida ba, because na yi magana da kai, na tabbatar da jaridar ku ba ita ta fitar da wannan report ba, su Punch su ne suka fitar da wannan report. Kuma na yi magana da shi PRO da ya fitar da wannan sanarwar, kuma ya gaya min cewa na ma sa shi ya yi rejoinder, ya cire wannan abin da ya yi clarifying cewar mu mun gaya mai mu ne yan Northwest, mu ne abin ya shafa, ba shi ne ya kamata ya magana.
To amma shi wannan wanda ya fitar da wannan sabuwar sanarwar ya yi bincike ko ya fahimci yadda labarin ya taho ko ne?
A shi gaskiya wannan yayi ne da ka bai fahimci inda labarin ya taho ba, domin da ya san inda labarin ya taho da ba zai sanar da ba zai ba da ultimatum na cewar zai kai ku kara kotu ba. Tunda ni kaga na fara magana da DSL, kuma ban ce zan ɗauki mataki ba, kuma kun tabbatar min daga inda source labarin yake, kuma na bibiya na gani ba ku ne kuka fitar da labarin ba, kuma ɗauka kuka. So wancan abin da ya bai bincika ba, da ya bincika ina ganin ba zai fitar da wannan ultimatum ɗin ba. Kuma zan yi magana da shi yanzu haka, yana Kano, ni ma ina Kano, zan gaya masa cewar ga inda ainihin labarin yake, wannan abin da ya yi ba daidai bane ba, domin ya janye wannan ultimatum da ya ba wa DSL Hausa.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.